Da ba a gayyace mu ba ma muka je, bare wadda mu ne masu ruwa da tsaki a cikin saugar. A yau mun leƙa akan al'amarin da ya shafi horar da sababbin dakaru na ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wanda ya gudana a jihar Tawa. Shugaban rundunar sojoji na ƙasar Nijar ya sami isowa, haka zalika tare da take baya na wasu daga cikin ƙasashe, wato irin ƙasar Mali, Burkina Faso, Chad da kuma Togo. Ana gudanar da wani atisaye na musamman na sojoji na ƙasashe guda biyar a karo na biyu, makamancin wanda aka yi a watannin da suka gabata. Wannan shine ake cewa na ji daɗi shi yake sawa in koma. Biyo bayan yadda aka gudanar da wannan atisayen na haɗin gwiwa na ƙasashen AES da kuma ƙarin Togo da ƙasar Chadi. A halin yanzu ana gudanar da makamancin shi a jihar Tawa a garin Tarnakal. Wannan shine karo na biyu da aka yi makamancin wannan, inda a ranar jiya Laraba jami'an tsaro na musamman daga ƙasashen guda biyar sun kawo ziyara ta musamman, inda aka gudanar da wani atisaye na musamman wanda ya shafi irin dabaru daban-daban na yaƙi a cikin dazuzzuka, wanda shine ƙasashen suka ba gaba. Abin da ya burge su ya kuma ba su ƙaya, ya ƙayatar da su ƙwarai da gaske, yadda suka ga matasan jami'an tsaro suna gudanar da atisayen kamar wasu na wasu ƙasashe daban. Biyo bayan horon da suka samu daga wajen jajirtattun malamai wanda suke da ƙwarewa ta wannan fannin. Wannan dai ba gaskiya ba ne ba abin da kuke gani. An gudanar da atisaye ne a cikin daji, inda domin manya-manyan hafsoshi da shugabanni na ƙasashe su gani, su ga irin horon da matasan sojojin suka ɗauka a wannan deuxième edition ko kuma a karo na biyu da ake yi wannan aikin. Baya da sintiri da motoci da jirage da aka yi, an gudanar da wasu dabarbaru daban-daban a ƙarƙashin ƙasa wanda aka ringa musayar wuta da wasu ɓangarori ba don komai ba domin a gwada irin basira da ƙwazon da jami'an tsaron suka samu. Baya da haka kuma an gudanar da bincike na ƙwaƙwaf, wato bincike scanner na abubuwan da ake binnewa a ƙasa. Kamar yadda kuka sani dai, abubuwan da suke da matuƙar haɗari shine yadda ake binne wasu abubuwa a ƙarƙashin ƙasa wanda suke sanyawa motoci suna tashi ko kuma wani yake takawa abin fashewa ya tashi da shi. Baya da haka kuma an gudanar da samaman cikin aminci. Haka zalika jami'an tsaron sun isa cibiyar ajiye abinci ko kuma rumbun ajiya na abinci wanda aka ƙaddamar da shi a ranar jiya Laraba, inda aka raba abinci ga mabukata. Kamar yadda kuke gani, abinci ne wanda ya haɗa da shinkafa da mai, haka zalika da hatsi. A rarraba shi ga 'yan ƙauyukan da suke zaune ba don komai ba domin a rage musu raɗaɗi da zafin wahalhalu da ake yi, musamman ma a yanzu yanda damana ta ƙarato, abinci kuma ya ɗan ƙara kuɗi. Wannan shine hikimar yin haka. Baya da haka kuma sun nuna farin cikin su ta jin daɗi. Haka zalika jami'an tsaron sun yi isa ta musamman a asibitoci, inda aka ƙaddamar da wani aiki na musamman akan abin da ya shafi na masu larurar ido, inda suka je suka gani ga idonsu. Baya da haka suka ƙara ma marasa lafiya ƙwarin gwiwa. Haka zalika sun sa ma likitoci, wato sun ba ma likitoci shawarwari daban-daban da masu kansu masu larura ta gani ta idanuwa. Haka zalika kuma an ci gaba da gudanar da sabgogi na yaye su wannan sababbin ɗaliban, wanda aka ba da tukuitoci daban-daban, amma bayan sauraron tutar mu ta ƙasa, wato l'hymne national ta Niger, l'honneur de la patrie. An raba kyaututtuka da dama wanda suka shafi abubuwa kofi da ga ɗaliban da suka nuna ƙwazo da ƙwarewa akan abin da ya shafi horon da aka yi musu na tsawon lokaci. Wasu daga ƙasar Chadi sun samu kyaututtuka daban-daban, wasu kuma daga ƙasar Mali. Haka zalika daga ƙasar Nijar wasu da dama sun samu tukuici daban-daban akan abin da ya shafi ƙwarewa da harbi da gudu da wasu abubuwa da aka gudanar, wato wasu jarabawa daban-daban da aka gudanar a wajen horar da su ɗaliban. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma jami'an tsaron da suka halarci wannan wuri sun yaba ƙwarai da gaske yadda suka ga jami'an tsaron sun samu wannan abu. Baya da haka kuma shugaban da ya jagoranci horar da wannan sababbin ɗaliban ya nuna irin farin cikin shi da jin daɗin shi, musamman ma ga yadda ya samu yabawa da jinjinawa daga manya-manyan hafsoshi na sojoji na ƙasashe daban-daban. Wannan shine babban abin da ya fi gamsar da shi kuma ya bashi ƙayi. Ya ce kuma ya yaba sosai da sosai, kuma yana fata su ɗaliban da aka yaye za su yi aiki cikin tsanaki, musamman ma akan irin dabarbarun da aka koya musu. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin shi. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata dai an gudanar da irin wannan horon a nan dai cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda ƙasashen guda biyar su ne suka gudanar da makamancin wannan abu nasu na kansu.
Wato aka gudanar da wannan horo na bai ɗaya, wanda ana amfani da wannan damar ne domin a samu hikinkimu da dabarbaru, musamman ma yadda ƙasashen suke da cuta ɗaya. Kenan maganin ta ɗaya ne, ba laifi ba ne idan an zauna an tattauna ko kuma an samar da maganin ma na bai ɗaya. Colonel Major Mamman Sani Kiyawu ya bayyana irin farin cikin shi da yadda jami'an tsaron suka samu karɓuwa, musamman ma ga jami'a, wato musamman ma ga al'umma fararen hula, wanda kuma irin yadda suka bayar da goyon baya 100% shine ya sanya aka yi musu tukuici na kayayyakin abinci daban-daban, wanda ya haɗa da tarin buhunna na shinkafa, haka zalika da ton-ton da dama na hatsi. Baya da haka kuma akwai ton masu tarin yawa na dawa wanda aka raba musu, baya ga mai na sha da aka rarraba musu game da kayayyakin abinci. Wato za a iya cewa dai an gwangwaje su da kayayyaki daban-daban, wanda sun yi farin ciki sosai da sosai da samun wannan kyauta da suka yi. Baya da haka kuma Colonel Major Mamman Sani ya bayyana cewa irin makamancin wannan goyon bayan ne ake buƙata ga dukkanin al'umma wanda suke kusa da barikoki na sojoji ko kuma na al'ummar ƙasashe gabaki ɗaya, domin sauƙaƙa aiki na daban-daban, wato domin sauƙaƙa aiki na musamman ga jami'an tsaro. Ba shakka suna buƙatar haɗin kai ga al'ummar gari. Ya gudanar da jawabi mai shiga jiki ga matasan jami'an tsaro wanda suka ɗauki atisaye na ƙasashe daban-daban, inda ya musu gargaɗi akan su yi aiki da hikimomi da dabarbarun da suka ɗauki tsawon lokaci suna ɗauka a nan wannan guri. Ya ce sun zo nan sun ɗauki ilimi ne ba don komai ba domin an sani makomar ƙasashenmu ta gobe tana hannunsu. Su ne matasa kuma su ne ƙasa ta dogara da su. Abu da zai fi muhimmanci shine ya kasance suna da ƙwazo kuma akwai tsantsar kishin ƙasa a cikinsu. Baya da haka kuma duk abin da za su yi kada su mance da ainihinsu, wato su sojoji ne, za su yi aiki domin ƙasa bakin rai bakin fama. Wannan shine jawaban da ya musu wanda za ya shiga cikin zuciyarsu. Baya da haka kuma ya isar da sahihiyar gaisuwar shi ga su shugabanni wanda suka gudanar da aiki na horar da wannan jami'an tsaron tsawon lokaci ka'in da na'in. Ba don komai ba duba da yadda ya ga jami'an tsaron sun samu kyakkyawan horo. Baya da haka kuma suna da ƙwarewa ta musamman wadda ta sha bamban da ta saura. Wannan shine hikimar yin haka. Baya da haka kuma an ɗauki hoto na jami'i gabaki ɗaya, wato photo de familia. Kamar yadda wannan ba shine karo na farko da aka yayi wannan jami'an tsaron ba, haka zalika ba shine na ƙarshe ba. Idan kuna da rai da lafiya, insha Allahu za ku sake cin karo da horon wasu sababbin jami'an tsaron shekara mai zuwa.